Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannun mu da saduwa a cikin wannan shiri na mai suna Ana Yi Da Kai. A yau mun fito mun zagaya domin jin ta bakin jama'a akan maudu'in sai da ƙuri'a. Ku biyo ni, a tare da ni akwai 'yar uwa abokin aiki Khadija Ahmad Tahir, wanda da ita za mu zagaya domin jin ra'ayoyin jama'a game da yadda mutane suke sai da ƙuri'ansu, ko kuma hakan ya dace ko kuma bai dace ba. Ku biyo mu.
Na Yahuza Muhammad, Bagwai Local Government.
To Baba Yahuza, gashi muna tunkarar zaɓe.
To.
To kuma a wannan lokaci na zaɓe akan samu wasu mutane waɗanda suke ba wasu daga cikin masu zaɓe kuɗi domin su sayan musu da 'yancin su. Yaya kake kallon waɗannan?
Eh to, wawaye ne, domin ka ga dai ni da ƙuri'ata da tana nesa, amma yanzu na karkaɗe tana da ita kan motata. Ko da wanne lokaci aka ce za a jefa ƙuri'a, to ina kusa da akwatuna. Ainihin waɗanda suke ganin sun bi ɗoɗar sun naka samu, to in Allah ya yarda mu ma sai mun rama.
Ta yaya kenan?
A ga ƙuri'ata a hannu, in ka ce i zan ce a'a.
Baban, an baka wani abu ba za ka ansa ba domin
Wani abu yanzu za ka ba abin da zai taso ni? Ai da ba haka nake ba. Ai da malam ko kallon ka ne sai ka san na kallace ka, amma yanzu kana gani na ga furfura ta baibaye ni, sannan ga in ka taba ni ma faɗuwa zan. Ka gani? To don haka me zan ce kuma? Mu dama gwamnati ba wai buƙatar mu ta ɗebi kuɗi ta bamu ba, in ta mana ayyuka muhimmai wanda za mu gamsu, wanda ƙasa za ta ci gaba, shikenan. Amma an ta samu a layin bara alaji, ba mu da aiki yanzu, he roƙo, he maula, he bara.
To da me za ku rama kenan?
Da ƙuri'a, yaro, ko ka manta ne? Ɓoye ta fanai kwanan nan na da ita cikin motata.
Ko ta shawara da za a ba matasan da suke
Matasa, dan Allah dan Annabi, kasu sai da ƙuri'unsu, da shi za a jajirce a zaɓi 'yanci, waɗanda suka kada mu mu rama kayan. Amma idan baka da ƙuri'a, to me zaka ce? Kaga magana ma baka isa ba. Amma za mu rama insha Allahu. Muna nan kuma ba gaba muke da su ba. Waɗanda suka cuce mu ɗin, Allah ya sa su gane su daina, shine kawai addu'ata.
Sunana Suleiman Abdullahi Bama. Ni ne na Baba Buhari, ruwan sanyi mai kau da kishi. Duk ba ruwanka da wannan, dan ba wannan ɓangaren muka zo da kai ba. In ka ji an ce rana ta fito, ai tafin hannu bai kare ta. Kuma ruwa ba a tare maka hanya sai inda bai kai ba. Iska ba shi da gaba, kuli-kuli ba ka da gaba. Yawwa, ni ne na Baba Buhari, ruwan sanyi mai kau da kishi. Yawwa, ramin kura sai 'ya'yanta, yaro koi mantuwa ba zai koma ba. Ni ne na Baba Buhari. Yawwa, saboda haka duk wanda ka gani
lokacin zaɓe. Yaya kake jin wannan furci kuma?
Duk wanda yake
shekara ta 2019 ma shugaba Buhari ya yi doka akan cewa duk wanda aka kama iya sai da ƙuri'a a harbe, yana ɗaukar akwati a harbe shi.
Eh, ƙwarai kuwa, wannan an yi daidai.
Na shugaba.
Saboda duk wanda ya sai da ƙuri'arsa ya sai da 'yancinsa. Don a wannan lokacin in dai ya sai da wannan ƙuri'ar tasa, to kaga ko me aka yi mai daidai aka yi, ko ba haka ba? Tunda ya sai da 'yancinsa. Amma in baka sayar ba, ka zaɓi 'yancinka, kaga ko me ka faɗa daidai ne. Amma mu muna tare da Buhari 100%, har gobe har jibi muna nan a cikin motar Buhari.
Yaya kake ganin wanda yake sai da ƙuri'a, ko kuma wata shawara zaka ba shi?
Ina ba shi shawara daina sai da ƙuri'a. Ba sai da ƙuri'a ba daidai ba ne, ba neman 'yanci ba ne. Yawwa, amma in kana so ka nemi 'yancin kanka, to ka zaɓi wanda kake so, shine daidai.
Sunana Alhaji Bala Muhammad.
To baba, gashi muna ƙara karatowa lokacin zaɓe.
Haka.
Gashi kuma ana samun lokacin zaɓen wasu suna ba wasu mutane masu kaɗa ƙuri'a kuɗi.
Haka.
Yaya kake kallon waɗannan mutane?
A wannan ba ai ba daidai ba ne, kuma gaskiya ba mutane ne masu da siyasa na gaskiya ba, suna yi ne don su biya bukatan kansu. Kuma shi wannan abun da ake shi yake kawo lalacewar siyasan da sace-sace, tun da dama sun yi shi ne ba don komai ba, sun yi don su ci riba ne. Sun cire kuɗinsu sun bayar, sannan kuma in Allah ya ba su mulki su hau su yi wa talaka yadda suke buƙata, kamar yanzu yadda yake faruwa. Ka gani, to shine yasa irin wannan al'amari yake da wahala a ce mutum an sa talaka, kuma su talakokin ma yaran dole ne, tunda an ɗora musu yunwa, bayi da abin da zai ci, ba kuɗin ba me, to dole ne za a ɗauko wani kuɗi a bashi, shi kuma ganin abin da zai ci ya sha ya yi amfani da wannan wajen biyan bukatarsu.
To baba, wata shawara za a ba su waɗanda ake ba kuɗin?
Ai to shawarar da za a ba su, sai su yi tunani da irin abubuwan da yake faruwa, tunda maganan Buhari ne kowa zai ji a jikinsa. Amma an ba su kuɗin sun yi abin da suke so, ƙarshe irin abin da zai iya faruwa kenan. Tunda ba ma a baka ba, ka cire ma ka bayar ya aka yi, balle an baka ne. Ka gani lokacin da wancan shugaba zai hau, ai mun da kuɗi muka yi ta turawa ta waya da sauransu. Amma yanzu me yake faruwa? Kuɗin da za mu ci ma mu sha ya gagare mu, kuɗin mu ne. Gashi nan sai mu zo mu yi ta layi a banki ba kuɗin. Kin gani, ka gani? To saboda haka duk wani abubuwan da mutum yake yi, mu kan talaka ai ba mu da wani, ba wani abin da za mu ce akan irin abubuwan da yake faruwa, sai dai mu ɗora laifin akan su shugabanninmu 'yan siyasa. Yawa kuma duk abin da mutum ya shuka shi zai girba, ko bayan da za mu musu, ai Allah yana ganin abin da yake faruwa.
Sunana Ismaila Ado Garba.
To, Malam Ismaila Ado Garba, za ka iya sai da ƙuri'a ka akan wasu kuɗaɗe da za a baka?
Gaskiya ni dai ba zan iya sai da ƙuri'a ta ba a bisa dalilai da yawa.
Eh, kamar me?
Idan ka sai da ƙuri'inka a bisa ɓata gari, to kaga ka gurɓata tarbiyoyin gaba ɗaya mutane. To saboda haka sai da ƙuri'a ba abu ne mai kyau ba, abu ne wanda ba shi da kyau, saboda ƙuri'an nan ita ce 'yancinka, kuma 'yanci shine yake fitar da mu daga ƙangi. Saboda kamar yanzu yadda ake shan wahalar nan, idan a ce mutum kowa da ƙuri'arsa kuma ba siyarwa ya ba, da 'yancinsa zai zaɓi wanda yake so, kuma har Allah ya sa mu samu canji mafi alkhairi.
Wani kira za a yi ga masu siyarwa?
Masu siyarwa, abin da za mu ƙara gaya musu shine ya kamata kan wani abu ɗan kaɗan ya sa ka ɓata tarbiyyarka kuma ka gurɓata abubuwa mutane, ba kai kaɗai ba. Shawarar da zan bayar akan bisa masu sai da ƙuri'a, wannan ɗan kuɗi da za a baka bai taka kara ya karya ba, yanzu za ka iya kashewa kuma ka zo ka cuci al'umma da yawa. Amma idan baka sai da ƙuri'arka ba, ka zaɓi cancanta, to kaga kai ma za ka gyaru, kuma na gaba da kai su ma za su samu a gyara. Saboda haka sai da ƙuri'a ba abu ne mai kyau ba.
Sunana Umar Sarki, shugaban ƙungiyar Nagari na Kowa a Kwankwasiya kawai Bamis na Ungogo Local Government.
To, gashi yanzu muna karatuwar lokacin zaɓe. Kuma wannan lokaci ne da ake samun wasu daga cikin mutane ko ɓata gari suna sai da ƙuri'arsu. Yaya kake kallon mutanen da suke sai da ƙuri'arsu?
Wasu a misali, wasu abin da yasa suke sayar da ƙuri'ar, talauci ne ya yi wa mutane yawa. Amma baya da bayan haka, mutum bai kamata ya sayar da ƙuri'ar shi ba, da ita ya kamata ya canza wa'annan mutanen wa'anda sun daɗe suna zaluntar mutane. Abin da talaka yake so shi ba shi suke so ba, ra'ayin kansu suke so. Saboda haka duk wanda yake da jin wannan magana yanzu, ya kamata a ce ya san ina ya dosa, cewar ƙuri'arsa ita ce makaminsa, da ita za mu canza mutanen nan gabaki ɗayansu waɗanda ba sa yi wa talakawa na Najeriya da jihar Kano gabaki ɗaya adalci.
To, su ma akan samu lokacin zaɓen wasu daga cikin mutane suna sata akwatin zaɓe.
Wani wanda suke sata akwati ban san me suke yi ba ne ba, inda sun san abin da suke yi, su ma 'ya'yansu suna ƙasa, su ma duk talakawa ne irinmu. Idan an sace akwati, an je an yi magudi, an je an bayyana wanda ba shi ya kamata a bayyana ba ya ci zaɓe, to abin da ya shafi na ƙasan wanda ma bai saci akwatin ba, shi ma zai shafi ɗansa da ɗan uwansa da ƴan uwan uwansa ma, wanda duk abin zai shafe su.
Akwai wani furci da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shekara ta 2019 ya ce duk wanda ya saci akwati a harbe shi. Ya kaji wannan furci?
A wannan ai zance ne, ya san shi ma ba za a harba ba. Wanda suka sata an harbe su? Ai ba a harbe su ba. Wannan duk zance ne kawai nashi da ya ga dama yi wa mutane. Amma ya kamata a ce wanda ya ɗauki akwatin mutane ya je ya sata, ya kamata a ce a kama shi, a hukunta shi, ya tabbatar da cewa akwai hukuma. Amma ya sata, an kai shi gidan yari sati ɗaya, sati 2, wata ɗaya, lauya ya fito da shi. Kaga kowa ma zai iya sata kenan, kowa zai iya ɗauka akwatin. Saboda haka muna ga kira ga duk wanda suke da ruwa da tsakiya wannan abun, da Allah su taimaka su kyala talaka ya samu sauƙin rayuwa, ya samu sa'ida shi.
Sunana Na Kowa on Top.
Ma Na Kowa, za ka iya sai da ƙuri'arka?
Gaskiya ba zan iya sai da ƙuri'a na ba. Saboda idan na sayar, na zalunci al'umma da dama, kuma ni ma kaina na zalunci kaina. Na san a ranar gobe alƙiyama Allah sai ya tambaye ni akan wannan abin.
To, yaya kake ganin wanda yake sai da ƙuri'arsa?
Gaskiya yana ganganci ne saboda bai san me yake ba. Kawai sai dai mu yi addu'a Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, kowa ya yi ra'ayinsa.
Wata irin shawara za ka ba abokanka?
Gaskiya ina ba abokanai shawara, maza da mata, kada wanda ya sake sai da ƙuri'ansa kan abin da bai taka kara ya karya ba, wanda a lokaci guda ma ba lallai ishe ka ma abin da za ka yi amfani da shi ba. So ina ba da shawara don Allah al'ummar Najeriya ga baki ɗaya, kar wanda ya sake sai da ƙuri'arsa.
Yawwa, mai magana Suleiman Magaji Muhammad.
Man Suleiman, ga mu shi muna karatowa lokacin zaɓe. Ya kamata mutum ya sayar da ƙuri'arsa akan wani abu da za a bashi?
Kai, ai wannan babban kuskure ne gaskiya. Duba da yanayin da ake ciki, ko shakka babu mutum in har ya san me yake, ya san yancin kansa, bai kamata ya sai da ƙuri'arsa ba. Domin wannan ƙuri'ar yanci ce, ita take ba mutum dama ya zaɓi shugaba na gari wanda zai kai ga tudun mun tsira, wannan mutum ba zai zo daga baya yana da na sani ba.
Wasu kan ce akan ƙuri'arsu kaɗai su dai ƙwaya ɗaya, ai ba za a iya samun canjin shugaba ba. Ya kake ganin wannan manufar tasu?
A wannan ai idan kai ka ce akan taka guda ɗaya ba za a iya samun canji ba, wancan ma ya faɗa, wancan ma ya faɗa, da haka in aka tattara za su zama guda nawa kenan? Da haka sai su zama sun yawa, duk ya kasance sun zama ba masu amfani ba, kun kai siyan na ba za su yi amfani ba. Don haka wannan takan guda ɗaya ka sa ta ayan ta ya dace, shi ma wancan ya sa tashi, da haka ne za su yi amfani gaba ɗaya.
To, sunana Abdurrahman Abubakar.
Malam Abdurrahman, za ka iya sai da ƙuri'arka?
A ba zan iya ba.
Saboda me?
Sakamakon yanci na. Sakamakon shi ita wannan ƙuri'a da ita zan riƙe wacce za ta taimaka min in zaɓi shugaba adali wanda zai kula da ni, ya kula da 'yan uwana 'yan ƙasa baki ɗaya.
Ka taɓa ganin ana sai da ƙuri'a?
Eh, zaɓen da ya wuce na taɓa gani, wanda har nake nuna wa wanda na gani a wajensa, na ce kuskure ne, gaba ma idan aka ƙara zuwa aka zo aka same da wannan abin, da Allah kar ya yarda. Sakamakon menene? Da guda ɗayan nan takan iya kawo mana gyara a ƙasa baki ɗaya, takan iya kawo mana ɓatanci. To na wannan dai na taɓa gani a gabana.
To wani kira za ka yi ga matasa 'yan banga wanda suke satar akwatin zaɓe?
Kiran da zan yi a kai, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Duk wanda za a zo a bashi ɗan wani abu kalilan wanda zai zo ya kashe su a rana ɗaya ko biyu, a zo a sa shi kai ko a shekaru 20 ma za ka kashe wa'annan kuɗaɗe, ba cancanta ba ne ba a turo ka a zo a sa ka ka ɗauki akwati ka gudu da ita. Sakamakon menene? In kai haka kamar ka yi sata ne, sata kamar ta kuɗi, za a iya cewa wannan ɓarawo ne na kuɗi, kuma ka rusa wa mutane bila adadin, ka rusa musu manufarsu. Idan suka zaɓi shugaba adali, kai ka zo ka ruguza wannan abin, Allah ba zai barka ba.
Sunana Umar Yahaya.
Malam Umaru, gashi muna tunkarar zaɓe, yaya kake jin mutanen da suke sai da ƙuri'a, ko kuma kana daga cikin waɗanda suke sai da ƙuri'a?
A ba ni daga cikin su wallahi. Mu kuma ina ma jawo kunnun su ne ma, dan Allah da Annabi su daina irin wannan sai da ƙuri'a ko bangan siyasa. A saka ka je ka bige dan uwanka. Ni kuma shine baya min daɗi. Ka tsaya kawai ka tantance kai kawai dan Najeriya ne. Ka tsaya ɗayan daka ka kwatan makan mu yancin. Ba a baka kuɗi ka je aikin banza ne fa, in ya ci ya ci ya tafi kenan har abada kai daga gani.
Yaya kake kallon shi mai sai da ƙuri'a ko mai sa a yi banga siyasa?
A to gaskiya wannan dai ni bai san abin da yake ba sa kyautata mana. Mu dai ba sa kyautata mana masu bangan siyasa.
Su shugabannin da suke bada kuɗi a sai ƙuri'a, yaya kake kallon wannan shugabannin?
A su ma gaskiya bai dace su ba da kuɗaɗe din ai bangan siyasa din a kashe ɗan uwansu din su samu ƙuri'a ba. Bai ma dace ba.
To muna godiya.
Bai dace ba gaskiya. Mu fatan mu dai duk su zaɓa mana na gari wanda dai zai magance mana wannan abin da muke cikin ta yanzu. Ga dai shi nan muna dai ciki wahala dai, gashi muna ciki na kunci da rashin kuɗaɗe. Za ka je banki tun safe ba kuɗin, ba kuɗin, ka je gida ba su ƙoshi ba, matayenmu ba su ƙoshi ba, ga yara. To ya kamata a tausaya mana mu masu nima, su tausaya mana shugabannin nan namu. Muna nima mu dan Allah su tausaya, su tausaya mana. Mun gode.
To jama'a, kun ga yadda ta kaya a cikin shirin namu na yau na Ana Yi Da Kai. Sai kuma wani makon in Allah ya kai mu a ranar Laraba za ku ji mu da wani maudu'in a cikin shirin namu mai suna Ana Yi Da Kai. Wacce ta sada da ku ita ce Khadija Ahmad Tahir. Ni Yahaya Bala Fage nake cewa mu kasance a wani makon.